Ki daina dukkanin abin da kike yi, rayuwar ki tana cikin haɗari. Ki daina dukkanin abin da kike yi, rayuwar ki tana cikin garari. Menene haka? Ki daina haka, rayuwar ki tana cikin haɗari. Ya kamata ki daina, ya kamata ki gane. Rayuwarki akwai da na sani. Kin raina wancan, baki kyala waccan ba. Kowa idan ya faɗi ba ki ji, ba ki ganin girman kowa a layi, ba ki ganin mutuncin kowa a layi. Ki zagi wancan, ki doki wancan, ki ɓata ‘ya'ya na gari. Yar yau, yar yau, yar yau, ke ce yar yau. Yar yau, yar yau, yar yau, ki nazari. Wasu iyaye mata, iyaye mata, kuna ba da gudunmawar ku kuma wajen lalacewar tarbiyyar 'ya'yanku mata. Ga ta girma, daga ta girma, ba kwa ganin.
Ne tun da za a yi ta jiran ki. Salamu alaikum.
Zuli, kina ina ne wata tana zuwa ta jiran ki?
Dukkanin abin da kike yi.
Zuli. Tun da zuwa ana tafiya mana jiran ki, ba ta ana can. Haba dan Allah, na ganki a haka kuma.
Tun da sai hada-hada ake yi, ke kina cin kina so.
Muna ta jiran ki tun ɗazu kuma kin zo kin ban mu a tsaye muna.
Ni fa tun ɗazu na shirya, momi kawai nake jira ta shigo mota.
Dan Allah tun ɗazu kin ci, dan Allah ke fa muke jira tun ɗazu, mutane fa sama da mutum 10 suna cin, ke kaɗai kuma ake jira fa.
Bari dan shirya ta.
Kamar ya ki shiga kayan ki jikin ki me suka yi?
To sai kin canja kaya?
To bari
To ai kin gama.
Dan Allah ki zo Da Zuli, ke ma kina da ɓata lokaci a irin wannan harkokin wallahi.
To ɗauko dan Allah ki zo.
Ba na son irin wannan harkar. Me kuma kika tsaya dan Allah Zuli, ki tawo mana mu tafi.
A bakin ɗazu mutane sai jira suke yi.
Zuli, Zuli, me haka kuma?
Ni mana ai na jira da ɗan shafa hoda ko.
Dan Allah in muka ci ko a bakin.
Dan Allah zo.
Dan Allah mu tafi, dan Allah ki ma Zuli, me haka wai dan Allah mu tafi ne, dan Allah ki tafi, dan Allah ana mutane ke ga ki da kyau amma sai kin wani ƙara da wata wata. Sauri dan Allah ne sauri na san ki a gaba gaba.
Ba ki ganin girman kowa a layi, ba ki ganin mutuncin kowa a layi.
Salamatu.
Ki zagi wancan.
Salamatu.
Na'am.
Ki wancan, ki ɓata 'ya'ya gari.
Yaya gani.
Yar
Salamatu.
Ya.
Zan ja kunnenki. Kin san ba na son fitina. Ne in fitina ta zo ba na doranta. Amma kafin shiga ciki, ina ban hanyoyin da dan kauce mata. Kina ganewa ko? Kin ga na gaya miki tsakaninki da yarinyar nan. Ba na so. Ba na so na raba ku. Ni kawance irin wannan ba na son shi. Ko kuma dama ana gaya min duban yadda ba. Amma daga ƙarshe sai na gani da idona. Wallahi tun a gurin na so na ɓallake. Gara in zo gidan zo na in ji ki. Allah ku kin dai.
Ka yi haƙuri, ba zan sake ba.
To shikenan. Yanzu gaba ɗaya kayan ki menene ba na sai miki? Takalmi ko riga ko kuma ɗan kunne. Me ba na sai miki? Ko kina kwana da yunwa ne? Gada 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 dan baki. Kuma menene na damu? Amma ni ke kin zo kina bin mai wando, ke ma ƙarshe sai ki zo ki ci gaba da sa wando. Menene rashin kunya ne da rashin da an nan tsuke kai, an bar gashi a waje, an sa wando. To menene wannan? Iskanci kenan.
Wallahi ban yarda da wannan ba, ina gaya miki. Allah na ƙara ganin kin jera da ita. Allah sai na ɓallaki.
Insha Allah ba zan ƙara ba.
Eh?
Ba zan ƙara ba.
Za ki ƙara ba ku? Kin man alƙawari ku?
Nama.
To shikenan. In Allah ya so miki ɗan takalman ɗan kwada kwada za ki sa ba komai. Nan so miki abin gyaran nan duk ki saca ba komai. Ji abin ki mai kyau. Amma dan Allah ki daina yawo da ita, kin ji ko? Ko kuma kina so raina ya dinga ɓaci?
A'a.
Eh?
A'a.
Ya uwa. Abin da nake so da ki, zan tafi. Idan mai ta dawo, ki gaya mata da wuri zan zo. Yau ɗan wake nake so.
To yaya?
Ɗan wake. Yawwa, ki gaya mata.
Sai ka dawo.
Zan dawo da wurin Allah da.
A dawo lafiya.
Ina shiga ne wannan
Sai mai gida, sai mai gida, abubuwan fa. Wallahi sauri nake ta yi har ta gudu.
Kana ji na? Tun ɗazu nake jiran ka. Tun ɗazu nake jiran ka. Ka san dai harkar nan tamu dai ka sani ba wai ba sani.
Na sani gida, wallahi matsala aka samu daga can babur ɗina ne da ce ka san babur ɗin sai a hankali. Kaca da sprocket yake. Da zan tsaya a gyara, to kuma sai na ga na tsaya gyaran nan zan zo in yi ba da lokaci. Jira sai sa kawai na
Ka san me yasa? Ka san kemis namu da harkokin da muke a kemis. To shine da Allah ga wannan ka je gurin Sunday. Allah ga mai ni ne fa da turo ka ba. Yawa kai kuma ya sani yayi ba na abin nan ba ne.
Ba matsala.
Shikenan. Sai ka dawo. Sai ka ga Allah musa ba da
Sadaukarwa wannan kyauta ce, kyautatawa wannan ƙauna ce.
Abokina, kana ji na?
Na jin ka.
Wai Ummi na san kociyar ce su ce. Kuma malam yana na mai magana ya ce bincike yake akan yarinyar nan. A matsayin ka kai na makociyar ka, na san me yake faruwa ne. Amma tun da na ji malam yana bincike akan haka, akwai matsala.
To, gaskiya game da al'amarin Ummi, ni dai ba abin da zan ce maka. Iya abin da na sani game da Ummi, magana ta domin Allah kawai dai na san mutum ne kirki. Haka dai takan dan gaida mutane dai faran faran ana yi dai. Amma game da wata ɗabi'a gaskiya ban san komai cikin al'amarin. Eh, saboda ka san al'amari ne na aure, shi yasa kaga shi malam yana maka abin nan yana son yin bincike a kai.
To amma ka san wani abu, inda kai makociyar ka ce, da Allah ka yi min bincike ka gani me yake faruwa. Ka bincika ka duba min.
Ba wani abu.
Ka gane?
Eh, insha Allah muna tare. A in ka bani kwana 2 zan bincika ma insha Allah. Eh, insha Allah. To, yawa, to ga gilashin naka. Eh, ai ka abin nan ba wani abu, to shikenan zan bincika ma Allah.
Sadaukarwa wannan kyauta ce, kyautatawa wannan ƙauna ce.
Salamu alaikum.
Lafiya ƙalau.
Dan Usman, na je da Luna ta gaya maka duwa na bi gidanku ban same ka ba. Ta gaya ma ba. Wallahi duwa na bi. Na biya ban same ka ba. Ka san dama abin da yake ni. Magana ta gaskiya, kaga tun muna yara muke tare da ke. Ni kuma ba na ganin zarauce na ɗinka. Ko ban san mutum ba na ga zai shiga halaka. Allah ce na gaya mishi gaskiya. Sai dan tsire ni zai yi tsire ni. Ballantana kuma kai abokina. Magana ta gaskiya zan gaya maka. Wallahi zaman banza ba naka mutu. Ka tsaya ka tai ka nemi sana'a. Amma yau na ganka a can, gobe na ganka, kullum kuma kana canja kaya. Kuma amma ni har yanzu ban san sana'a ka ba.
Wa ya ce ma ban da sana'a?
Eh?
Ban da sana'a.
Sana'a, eh.
Za a ci abinci a gidana kuma zan sa kaya sutura mai kyau.
To ni ban san sana'a ka ba kuma kana abokina. Ba dole in tambaye ka ba. Shi za na zo in baka sha'awa.
Ina da Zuli babbar yarinya.
Eh?
Ina da Zuli babbar yarinya.
Zuli.
Zuli.
Da ya kawo magana Zuli?
Tana mu muke da ruwa da Zuli. Saboda ni tana ban kuɗi in sa aljihuna 5,000, 4,000, 3,000 in yi cefane a gidana, in sa kaya, in sa sutura mai kyau. Kaga ko ai ni nike da ruwa da Zuli.
Ta baka.
Eh, Zuli babbar yarinya ba.
Babbar yarinya. A na gani, na ga to an kana ni maula kenan.
Maula ba sana'a ba.
Idan maula ne. Wallahi kai asara.
Na rantse da Allah kai asara, maula kuma sana'a ce.
To kai ka raina maula, ni ma ba raina maula ba. Maula da ita nake.
Abokina, ka tsaya mana, maula ba sana'a bace. Wallahi kai sana'a, ka canza sana'a, maula ba sana'a bace.
Kai a wajenka maula ba sana'a ba ce.
A gaskiya ne.
Amma ni a wajena maula sana'a ce.
Ɗakin nan.
Abin da ake ci a gidana, a ci mai kyau, a sha mai kyau, A sa sutura mai kyau.
A gidanka.
Gidanka ba a yi.
Gidan.
Ba a yi.
A na gane. Wallahi man da kai abokina ne, Allah sai na bambare maka baki. Allah na bambare maka kawai daraja ka ta abokina ne ke ta muna yara. Ya to kawai nan dai.
Ni za ka bambare baki?
A ba kuma idan kai abokina ne. Magana banza kake tunda maula sana'a, ka je ka nemi sana'a ka ci halak, ka gani ayya. Amma mutum da kai magana zuri, ba ruwa na da zuri, hanyar ka daban tawa daban. Kaga da kai ni ba abokin ka ba ne Allah. Wallahi da kai ni ba abokin ka.
Wa ya gaya ma wa ya gaya ruwa da zuli? Ina da ruwa da uwar zuli.
Eh, ni ba ruwa na da zuli, kawai ka tafi, ni ba aboki na ba. Sana'a ba sana'a
To shikenan, ka ba shikenan, je ka.
Ka ci banza kawai.
Sadaukarwa.
Gaba ɗaya ka buya ya bayan saduwa. Alhamdulillah. Ai wato mutumin ne abin da yake tafe da ni. Mutumin ne ya sa ni wato dan bincika masa game da wani yarinya wa take da suna Ummi. Yawa, Ummi ba. Eh, wanda aka samu musu rana da ita. To ya dan sa in bincika masa ne saboda ka sa al'amari ana da buƙatar yin bincike saboda yanayin rayuwa. To ya sa ni akan na bincika masa game da halayyarta.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
To dai da duk iya binciken da ni sai na dan fahimci kamar tana da alaka da wannan yan uwar taka.
Zuli ke.
Eh, Zuli take, yawa. Shine na ce to ta yi ko kafin ni sani kuma da wani abu.
Gaskiyar lamari a ni ban san wata alaka tsakanin su da Zuli ba, amma zan zuba ido in gani. Matukar akwai alaka, to tabbas zan sanar da kai. Ai ba za mu so abokinmu ya auri mara tarbiyya ba, dan duk wanda take alaka da wannan yarinya Zuli ai mara tarbiyya ce wallahi. Insha Allah zan bincika sosai, kuma in na gano hakan to zan yi ƙoƙarin sanar da kai.
Shine ai an taso ana tare tun yara da ƙuruciya, an yi makaranta tare.
Gaskiya.
Kaga in yana da wasu yan amana dai ni da kai ne.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Saboda haka insha Allah ma zan sa ido sosai. In Allah ya zan sa ido sosai. In dai suna da alaka, ni kuma zan gano kuma zan sanar maka. In Allah ya.
Na gode.
Yawa, saboda duk wanda take mu'amala da wannan ai ba mutum ne kike ba ce. Ya kuma za mu so mu gansa ba zai yi gaskiya. Ba za mu so abokin ya auri mara tarbiyya ba. Ba za mu so ba gaskiya.
Ai dama na so in gaya masa, to amma ni zargi na bai tabbata ba, kuma ina tsoron in same shi in gaya masa cewa ko ga abin da na fahimta.
A haka ne, ka bari sai yadda bincike na yake sai ka faɗa masa. Ka faɗa masa insha Allah.
Alhamdulillah.
Na gode.
To na gode fa.
Shi ke.
Sai ka fito kenan.
Allah ya
To na gode. Sai an jima insha Allah.
Malam. Amma dai zan da ka.
Yau ki nazari. Wasu iyaye mata, iyaye mata, kuna ba da gudunmawar ku kuma wajen lalacewar tarbiyyar 'ya'yanku mata. Ga ta girma, daga ta girma, ba kwa ganin laifin 'ya'yan
Kina ruwa da ke? Me ke zo ki shiga gidan zaki shiga? Ni wajen wanda zo wajen sa na zo, ba gurin ki na zo ba.
Kada na dakata. Da ba a san asalin anguwa ba sai a ce da ƙasar Misira ta fito. Ai gwamma ma su suka fito layi suna iskanci nasu, wasu ma ba a san me suke a ɓoye ba.
To menene? Sharri ce, dan za san duk mutumin da yake abu sai tunanin kowa ma yi yake.
Ai Allah.
Eh, haka ne mana. Na gajiya. Na gajiya.
Ta kuma ya kake haka? Kana namiji, ina jin muryarka daga ciki kana ɓaɓatu da mace. Da hankalinka da tunaninka. Ka tsaya ka biye mace kana shashanci. Da Allah ka daina haka, kin ga shiga ciki. Shiga ciki nace.
Kake wanda ka ba sai ka ce wani ibana.
Ka gani ko? Ka gani ko?
Na gani.
To abin da nake so da kai, wannan yarinyar ba ruwanka da ita. Ba kai ba ita. Ba wajen wani ka zo ba, abin ka zo ba?
Eh, wajen sa to.
baya nan. Duk lokacin da ka zo, in yana nan in yana nan, in baya nan baya nan. Eh, amma ka daina kula ta.
To ba damuwa.
Eh, Ni ma daga ganin nan a hankali nake bin su.
Eh, na gode. Eh.
Eh, tsakanin mu da su sai addu'a.
To ba damuwa. Na Gaskiya ne, eh.
Yawwa, ƴan uwa ce ba yadda za a yi. Ya gaida gida.
Aha.
Ya gaida gida. Allah ya shirya. Allah ya shirya. Hai, Allah ya shirya.
Yau, yar yau, yar yau, yar yau. Mahaifinki, ƙanin mahaifinki, ki ɗauke shi ma uba ba.
Assalamu alaikum.
Kawata. Ke ce a gidanmu?
Wallahi.
A gidanmu. Zauna.
Ke dai ba
Wallahi na gurin ce.
Ke na shiga wani mai kasin ba mai gemu yana ta hararata.
Oh, yaron kanin daji na ne? Kisan su da hassada. Yau ki wannan maganar daga yau idan ma ya ƙara taɓa ki, na sani ko bana gidan da kika shigo mummy za ta tsaya.
Na yana ta man kallon da ban yadda da shi.
Har Allah ki ƙyale shi Yana gurin ki ai ƙawata.
Sai yanzu mai labari. Labarin fitan mu. Yau za mu fita.
Za mu fita mana. Karfe nawa?
Gaskiya ƙarfe 8 nake da lokaci.
Ba ki da matsala insha Allah.
Ba na so in samu matsala ne.
Kar ki damu. Zai ba wannan ba kawai shine abin da ya kawo ki cikin gidanmu.
Wallahi dama na zo in sanar da ke ne.
Ni na zata ma shi mata ce ki zauna mu yi shira ko dan wani abu mu zauna kafin gobe ta dawo.
Aha, ba zan ba matsala ai muna ta.
Shi ke da ya ga
Eh.
Kar ki je ki karya ni fa.
Wallahi abun ba a cin
Gaskiya.
Ai wato malam nake gaya ma. In dai rake kake so.
Rake sauri ka sallame ni.
Ba kakka da mu in dai rake ne yanzu zai sha rake ne. Idan kana cikin idan kana bere bara dai sai na gama na ba.
Kai, me ya kai ka zuwa wajen wannan yarinyar tafiya ya iske yarinya ta tasha wacce ba ta ganin mutuncin kowa? To da ka yau ba kai ba ita, kada ka ƙara shiga hudarta. Ka ji na gaya mako saboda kai jin magana kai ne.
Ba ruwa na da ita ko magana ban ba.
To Allah ya ma albarka.
A gaskiya irin kuna girmama manya. Ba lalle irin wayannan wai amma mahaifin ka ne. Na ba shi yasa gaskiya wannan dole ma ku samu albarkar.
Wannan kyauta ce.
To, ka san an ce gaskiya ɗaci gare ta.
Gaskiya ne.
Kuma yi na yi ita ce magana, bari na bari ta zama reni. To bai kamata mutum zai shiga wuta ka bar shi ba.
Gaskiya ne.
Yau ina magana akan wannan yarinyar. Kai ma fa kaga uba ne, ya kamata in kaga tana wani kuskuren a dawo da ita kan hanya. Duk da dai na san kana ƙoƙari. Yau a ci gaba don Allah da kula.
To, Bandaru.
Na'am.
Wato ni na yi mamaki ma da ka zo da wannan zancen. Na yi mamaki matuƙa. Kai fa shaida ne. A kan yarinyar nan, saboda yadda na matsa da yarinyar nan sai na ga ta zama mace ta gari. Aka kai ni har helicopter. Kana ga da yaya na kwaci kai helicopter akan yarinyar nan. Akan ta dai kana ganin saboda wai a'a gyara. Ba fa da ba a'a gyara a gyara. Amma sai na je helicopter. To shi yasa kawai na ja baki na yi shiru. Amma abin da na san ba zan daina ba shine addu'a.
Wato.
Eh, wannan na yi kaina alƙawari. Yawwa, saboda haka mahaifinta dan baya raye ba zan daina mata addu'a na fatan alkhairi ba. Na kuma shirya.
Gaskiya ne.
A kullum addu'a ta Allah ya shirye ta, kuma wallahi ba zan daina ba.
Gaskiya.
In kana daina to mutuwa ce.
Shine dama an ce mace da mota da yaro riƙonsu sai mai haƙuri.
To.
Ba ki ganin mutuncin kowa a layi. Ki zagi wancan, ki doki wancan, ki ɓata ‘ya'ya na gari. Yar yau, yar yau, yar yau, ke ce yar yau. Yar yau, yar yau, yar yau, ki nazari.
Wasu iyaye mata, iyaye mata, kuna ba da gudunmawar ku kuma wajen lalacewar tarbiyyar 'ya'yanku mata. Ga ta girma, daga ta girma, ba kwa ganin laifin 'ya'yanku mata. Yar yau, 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 yar yau. Mahaifinki, ƙanin mahaifinki, ki ɗauke shi ma uba ba. Yau ke ce ‘yar yau, ‘yar yau, ‘yar yau, ‘yar yau, ki nazari. Wasu iyaye mata, iyaye mata, kuna ba da gudunmawar ku kuma wajen lalacewar tarbiyyar 'ya'yanku mata. Ga ta girma, daga ta girma, ba kwa ganin laifin 'ya'yanku mata. Yar yau, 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 yar yau. Mahaifinki, ƙanin mahaifinki, ki ɗauke shi ma uba ba.